Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Da fatan za a subscribing idan yanzu kake kasancewa da wani ta AF Funtuwa TV, ka subscribing a domin kallon shirye-shirye makamantan waɗannan. A daidai wannan gaba ina tare da Ashafan Kiɗa, wanda na san ba sai na faɗa ba idan ana harkar dambe ta dama mutum ne na masu ruwa da tsaki aka kawo muka zo nan, zamu iya cewa daga cikin makura kenan. A nan ka nake lale marhaban da kasancewa da Ashafa. Haji Ashafa, barka da kasancewa da kai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Aiwa yan kallo gaisuwa.
To yan kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ma kowa fatan alheri da fatan an taya cikin koshin lafiya.
Ta yi kila irin hirar da zan yi da kai ta bambanta da yadda aka saba. Ina kan so in ji tarihi dan cikakke, dan takaitaccen tarihi.
To ai
Cikakken suna, ina aka taso da ina aka tsinci kai a waƙa, wani gado, wani yaya ake.
Abubakar Huntuwa, ni duk Najeriya dai Ashafan Kiɗa guda ɗaya ne, ɗan Bube. Kuma duk wanda ya san ni ya san ni a gadon wannan sana'a muka yi. Alhamdulillahi, ni mutumin jihar Zamfara ne, a Mafara Local Government. A nan Allah ya tada ni, alhamdulillahi. Kuma ita sana'ar mu ta kiɗa gado muka yi. Kuma ana nan ana buga cikin ikon Allah.
Ashafa, da kiɗan dambe kuka taso dama ko kuma a'a ku wasu makaɗa ne da ba kuka juyo koma kiɗan dambe?
Ai mu uwayen mu ba kiɗan da ba su yi. Da muka taso mun isko sun iya waƙar noma, sun iya kiɗan mahauta. Kai ko kyamarar nan taka kace ai mawaƙa, za a yi mata waƙa. Saboda haka kuma muka zo muka tsinci kanmu, suka tsinci kansu a cikin waƙar dambe, kuma Allah da iko ne suka shahara ciki, suka gagara kuma. Tunda kowa in ka ce Alhaji Ibrahim Dan Gulbi guda ɗaya ne, in ka ce Alhaji Musa Dan Gulbi guda ɗaya ne, in ka ce Bube wazirin Alhaji Ibrahim Dan Gulbi guda ɗaya ne.
Kun zaɓi waƙan maza kuka mai da hankali akan Makaɗan maza ne ko za a iya cewa da farauta.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Gaskiya ne.
Wasu na ganin cewa dambe in suka zo kallon maka musamman kallon damben fiye da kiɗa. Amma kilan mu da muke bayan fage muka san muhimmancin me kiɗa a dambe.
Gaskiya ne.
Wanda zamu iya cewa idan ba gangan nan ma zamu iya cewa kamar babu dambe.
To ina samun irin wannan korafi da yawa a kala kala, saboda yanzu kaga yanzu jiya na baro Katsina. To idan wani ya shiga gidan damben ma bai ganni ba, za a ce bai komawa sai na dawo. Saboda mi da yawa za ka yi sun ce kiɗan ke kawo su. A yi masu waƙa, su saurari waƙa, su fita, amma ba wani damben da za su kalla. Wani kuma damben zai kawo shi, ko dai yaro ƙarami zai buga shi, shi zai kawo shi. Ko ba gaskiya ba? To haka abubuwan yake tafiya.
Karkan da jaruman dambe ko idan ɗan makaɗin dambe ne, duk da irin kana da aƙida a zuciya, aƙida zuciya shine akwai wanda kake so a zuciya ka ji yanda za a yi saboda kirkitawa ko an ki ko an so, duk da makaɗi zai gama cewa kowa nashi ne. Mu ga wa juna gaskiya, mun san cewa akwai wanda biyayya shi ko girma ko a cikin yayanka ne akwai wanda ka fi so saboda girmamawa.
Wannan gaskiya ne.
To amma a cikin waƙar Ashafan Kiɗa, wanda wasu 'yan damban da yawa zaka suna cewa idan Ashafa ɗauko kiɗan ma sai dai a mutu. Wace waƙa ce ba an ka ɗauko, in ka ɗauko ta Ashafa zaka ji kamar ka ce kai in ba ma zai bi kai kamar zaka tuya saboda kamar tana tsama ka daga cikin waƙoƙi ba wasu daga suna da yawa na sani.
Ai Abubakar, da na ce to in na ce maka ga waƙa.
Eh, amma akwai waɗanda suka fi cewa shahara saboda baituka ya fi more baituka a cikin waƙa.
Yanzu ina zuwa, ba ga wani yaro nan ba, dan Najib. To duk mu aje kowa, ni misali da shi. In yanzu zan fara mai shi waƙa, na ɗauko baiti, na ɗauko, dole sai ya je kamar ya je ya kashe kansa. Yanzu kamar irin sha ake ba waƙar Sani nake mashi ba. Shi ya ce akwai baiti ɗaya da nake mashi wanda yake jin in ya je gara ma ya je kawai mutu. Bawa wai shawara kake ko tsoro? In na gaya mishi wannan kalmar, to ko mai gidansa Sanin gidan ɗan Kande, da lokacin da babanmu ya ce bawa shin wai shawara kake ko tsoro, da in iza ka ga bayi ka je gida ka tsuguna, ƙara mu aika gida a ce baranka. To duk abin da za a yi an gama.
Kawai an tashi.
Ko ka faɗi ko ya faɗi.
Wannan ɓangaren kenan.
Insha Allah.
A shiga Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Mu shiga Gurmaɗa.
To na'am.
Wani kiɗa a Gurmaɗa dan na musan dama mawaƙi da ɗaukan baituka irin waɗannan wanda kila wani yana ji a cikin kiɗa bai san me take cewa fa. Saboda ganga ta rufe wannan baitin.
Gaskiya ne.
To amma yanzu saboda yanayi ya zo, ga ni ga kai yanzu, ni da kai ne karar ake yin ta.
Gaskiya ne.
A faifaiɗe. A Gurmaɗa ba ni wani mawaƙi kiɗa waƙa wani ɗan Gurmaɗa da baitukan da ake yi shi ma yana ji cewa kamar tsaga ƙasa hire Tsaga ƙasa ta shiga.
Yanzu ba ga Garkuwa nan ba.
Na'am, dama ɗan kusa kusa.
To duk kowa zai ce rodi rodi ko?
Eh.
To ai kaga lokacin da ya zo Kano mun ka tsira mai rodi.
Garkuwa rodi.
Yawa, garkuwa mugu, Garkuwa ni ta lissayi, garkuwa icce, garkuwa dutse, garkuwa mai.
Ƙarfe, eh.
Na ce garkuwa shege. To shege da wata kalma ce tamu ta Sakkwato. Kamar ina Ka gane Hausa ke.
Gagarare. Gagarare.
Yawa. To shi kuma ina mai wannan waƙar, ya kake ganin yana yi? Za ka ga yana jijjiga, yana ko me za a yi za a yi. Shine zai ce ma ɗan Liti 1 minute.
An tashi.
Yanzu 1 minute an tashi.
An tashi.
Yau to shine da yayi hakan nan zaka ɗan Liti ya ce an tashi.
Shikenan.
To musamman in nemi waɗannan baitukan sai in ɗauko waƙar Takalahiya. To an gama.
Mai gidan gaba ɗaya ka.
An gama.
Mu ƙara shiga kudu. Ka san abin uku ne. A kudu waye, sannan wani baiti ne wanda shi ma da yaji. Ina ɗauko mana ɗaukurwa ne ɗaya bayan ɗaya sannan a hankali masu kallo kafin mu je tukunna inda waƙa mata da hatsarin kanta, kuma a nan za mu ji yau.
Yanzu waye ya wuce munan? Dogon Auta.
Dogon Auta.
Dogon Auta.
Eh.
Da shi da Alamba ta Isaka.
Alamba ta Isaka, eh.
To shi Alamba ta Isaka ina so in kai shi in baro. Ka san duk wanda abu kuɗe jahor kura a uba ne.
Na.
To amma Alamba ta Isaka ina so in kai shi in baro. Ya yi waƙar Dogo ɗan bare bari. Ka kusan ɗan bare bari wanga nan da ka gani ko? Bayya.
Baya.
In dai ina son in kai Alamba ta Isaka in baro, to me wannan waƙar?
A ba mu kalmomi waje.
Da na kai da na
A ba mu kalma ɗaya biyu ba ciki. Ka san ba
Na ce to zo da shiri, zo da bindiga. Dogo ɗan bare bari. Ke ɗauke ni duniya. To in zaki aje uban kiɗa. Wannan waƙa gadon Abitani wurin Garba ɗan uwan Ibrahim. Kar ki aje ni kan tudu, ga yashi ina gani. Alika tana ko lokacin ko a cikin Qur'ani tun farkon duniya ba a ala da rago. Haka ne.
Haka.
To za ga kawai ya juya, ya bugi ƙirji ya juya. Ko dai ka faɗi ko shi ya faɗi.
Ba san alda ragontaka ba.
A babu.
Mu koma hatsarin kiɗa masu kallo, muna cewa kullum makaɗa na zuga 'yan dambe su kai su baro, ko kuma 'yan jarida na zuga 'yan dambe su kai su baro. To a kowane fa akwai haɗari. Wasu na ganin cewa kamar su kaɗai ke shan wahala. Wani ƙalubale ke tattare da kiɗa na dambe wanda za a ce kai dai ana kallon ka kawai a cikin riga kana bugawa kana zaƙin murya, amma kai ka san me kake ji kai ma akwai wannan, ko kuma a'a yanda abin da yake a fili haka yake a zahiri abin da a ɓoye?
Wallahi akwai kiɗan da ni kaina na ɗauko shi.
Na'am.
Ni kaina na ɗauko kiɗan, zuciya ta yana tana buga.
Na.
Sai in tuna daga shekarun da na fara waƙa zuwa yanzu, ko kuma na fara bin iyayena ana buga kalangu, yanda ƴan damben da za a wannan kiɗa ko kuma ya suke yi. Sai ka ga yanzu su na yanzu wa'yansu kana ma iya kashe kalangun shi hankalinsa bai tashi ba.
Wato bakin cikin makaɗi shine cewa in ya buga ya ziga, idan ziga ta ki shiga ko kuma ɗin bai kasa fahimtar ma abin da ake magana na
Wallahi sai ka ji kaman zuciyanka za ta buga.
Na'am.
Kaga shine sabanin irin yan damben da to ko yanzu kamar yadda na gama, ai kaga yanzu ga irin su mun ba da misalai, in aka buga musu sai dai a mutu.
Na'am.
Har gobe akwai wanda shi da ya ji tambarin zai fasa zuciya ta, duk abin da zai ji sai dai ya faru in zai faru.
Ba burin makaɗi ɗan dambe ya ɗauki kuɗi ya bashi ba, kawai burin shi na baka umarni, ba umarnin ka aiki ka aika.
Ai ni wallahi nakan so in ce ma ɗan dambe je kai kaza ya tafi, ni ba mai kuɗin da zaka ban ba, ai kaman kuɗin da zaka ban ba shi ba ne, ni wani wuri nake so in tura ka inda zaka fita ka ƙara suna.
sunan ka
To in na tura ka ka kasa, aya sai in ji kaman ma shige ƙasa ko ma ya zan yi.
Kuma kai ka tuɓe kai damben.
Yawwa, yanzu ka ga an baka misali, shekaran jiya akwai dambe da na so a yi da Inno da shi da wani yaro Shagon Garba dan Malumfashi. Ya kasa dambe, wai ba su dambe. Wallahi na ji kamar yanzu na ita kuka. Ga kalangu na yi kalangu na yi kalangu, wai ai baba ba mu dambe da shi. Sai ne tuna wani lokaci, inda wani lokaci ne sai an gama a ce abokina ka hankuri kiɗa ne haɗa mu.
Wato a wajen ku kenan zumuncin nan da ake cewa ake da yan dambe suke fara kullawa ba mana kai ba ne a wajen ku?
Kai tsoro tsoro ne, wallahi tsoro ne. Ai kowa ya san Dogon Auta, ba na jama ga Dogon Auta nan ba. Ne ya ka Audu kila da shi da Shamsu wacce irin abu taka babu. Eh, to ana ya turmi in Dogon Auta kawo gari, Shamsu ya kawo gari, Kayan in mai su kiɗa an yi turmi ɗaya, sannan in ce a bari kuma kaga dai yan dambe na ne ko, sannan in ce a tsaya a naɗa hannu.
Akan samu akwai wani barin ƙara koma jihar Kaduna.
To.
Akan samu ƙalubale wani lokacin haushin kisa ya dawo kan makaɗi. Akan yi?
Da yawa.
Wani ne wanda ya fi dugun zuma kawo wanda aka yi a wato ya ɓata ran a shafa, wanda kai ka ɗauki laifin, ƙila ma ta zo kuma haddasar da wani abu, wani kisa ne?
Damban ba kisa aka yi ba.
Nawa.
Damban Shagon Mada da Alin Tarara.
Na.
Kaduna.
Na.
Na ga ƙalubale kala-kala. Wasu ma suka ce ni na ɗaure Shagon Mada. Na ce to ni in ma Shagon Mada ɗauri akan mi? Ma'ana ni na kulle shi. Na ce akan mi? Saboda ka san lokacin Alin Tarara, in za mu ga kanmu gaskiya, haƙarin Shagon Mada da ƙafa ɗin ɗirka mai ƙawa. To a wannan lokacin da muka yi hikima ta mu ta mawaƙa, faɗa ya rikice, na gaba sarki sai Allah, na roƙi Allah da iko ne zuma tashi.
Aka tada zuma.
Zuma tashi, kowa ya faɗi ƙasa. Wanda yake kusa garan ne kawai zuman bai dame shi ba. Za a ga takalmi ba mai su, hula ba mai ita. Wannan Allah ya kamo wannan ɗauki wannan lokacin. Amma ba dan haka ba, to da na ga ƙalubale, tunda ana jiho kwalba, ana jiho itace, ba abin da. To shine na samu wannan ƙalubale kuma na ɗauki lahin daga baya. Sai da Yarima sarkin fawan Kaduna na yanzu ya ce man, ya zo ya same ni ya ce da Allah wannan abu duka a yi haƙuri, sharrin 'yan kallo ne da sauransu, ya shiga tsakani.
Me gaskiyar zargin ku da ake cewa kuka nuna wariya ko bambanci wajen ɗauko kiɗa, ga ɗan nan kuna ganin shi sai ku ƙyale shi, ku ɗauko kiɗan wanda kila ba shi ake so ku ɗauko?
To, Haji Abubakar.
Na da alaƙa da ina zuwa, yana da alaƙa da maganar baya da ka faɗa na ƙila rashin nuna rashin zuciya ɗan da muna yawan rotsa, ko kuma a'a wannan wani sirri ne tsakaninku da ƴan damben?
Haji Abubakar, kai kace in ka haihi ɗaya an san kai su dubu, wanda ke kyautata ma kake so. Ni har gobe hajibi yan dambe da kake gani, ni nukan so mai kyautata mu. Idan kudu yake, in guru ma da yake, ni ban da ra'ayi. Ko ina da shi zan ɓoye abina. Waɗannan ƴaƴana ne, na rungumi abina duka. Amma fa in na ga mai kyautata man, to inda baki ya juye, Can yawu zai zuba.
Nan ya zai zuba.
Wannan Hausa ce. Duk Bahaushe ya san me nake ne. Ko ba haka ba?
Na gane.
Yawa.
Wato ba iya kuma ka ɗauki ta iya ba da kuɗi cikin kyautatawa. Hatta yin kamar yadda kace abin da ya samu na yaƙin hannun.
Yawa.
Da fitar da kai kunya.
Yawa. In ka tura mutum zai je. Yanzu ka ga nan tun dai na ce ma an yi dambe da Inuwa, da ina so a yi dambe, Inuwa ya kasa, Shagon Garba ya kasa. Tun dai ina ɗauko waƙa inda ya ce wallahi baba sai dai a mutu. Sai na ji daɗi. Na yi minti 30 ina mai kiɗi. Tun dai. Kuma yabba Inuwa kashi a damben kamar zai faɗi. To kaga me zai hana da ya kawo gari ina nan jiya in mashi kiɗi.
Ban labarin damben da ya aka taɓa yi, duk da irin ɓannan da kake gani, tashin hankali wa ƙwan albani a wajen ku, wato buge ɗan dambe wanda ƙila a shafan kiɗa sai da ya ji kamar ya haɗa kayan shi bar gidan saboda kisa ya ƙazanta ko ya munana. Ban wasu daga cikin.
Damben Sanin Gidan Ɗan Kande da Sufiyanu Shagon Dauda Kaduna, na ga tashin hankali, raina ya ɓaci, dan ba maganar jin daɗi ba ne. Tunda Sanin Gidan Ɗan Kande ya bige Sufiyanu Shagon Dauda, wannan kisa ta ɓaci. Sufiyanu mutumina ne, Sani daɗa shi a ban magana ma ɗan uwa ne. Sani kuka, mu kuka, ga Sufiyanu kwanci.
Ya ƙi tashi.
Ya bai tashi wallahi.
To kaya irin wannan gaɓar da ake zancen ka zuga wanda ya kiɗan, ai wanda ya kisa, ka ƙara mai ƙwarin gwiwa, ka shi lokacin.
Duk an aje wannan, aje kalangu aka yi, ana ta kallon ikon Allah. Sani ya ɗauka ya riƙe Sufiyanu, sai can da Allah ya taimake mu muka ga Sufiyanu ya dawo, aka ce a zaga, mun ce wallahi ba magana zaga.
Jikin ku ya mutu.
Na za mu je. Shi ma Sani ce ai shi duk wanda ma zai bashi wani abu ya bashi yana tsaye, amma batun zagaye ma babu ta.
Makoki yake a tsaye.
Dole ne wannan abu ya taman da hankali wallahi sosai kuwa.
Wannan shine mafi muni da ka taɓa.
Shine na farko wanda na taɓa gani wanda ya taman da hankali wallahi.
A ci gaba da fafatawa, wani kira za ka yi ga masoya, da kuma kila akwai abin da kake so wanda ya kamata kai wa 'yan kallo bayani da yawa da ba su kalle shi ba a gidan dambe da ke faruwa, ba san wannan abu ba ko ba su kalli wannan ba, su ganin wannan abu.
Gaskiya.
Amma ga shi nan yau ga ka ba za ka warware musu wannan abun. Kila a waƙa ka faɗa an ki ganewa, ka yi aji a waƙa an ki ganewa. To yau ga ka ga 'yan kallo, Menene da yawa ba su gane ba da ya kamata ɗan kallo ya sani?
To har yau 'yan kallo, ni kira na gare su su gane cewa mu makaɗa ba mu da ra'ayi, ko muna da shi dai muna ɓoyewa. Idan ka je gidan dambe kowa naka ne. A bar ɗaukan makaɗi a ce wane, amma fa daga cikin mu ɗin waɗansu suna da ra'ayi. Amma dai ni kamar da na gaya ma, har yau dai magana na ita ce ƙwaya ɗaya. In mutum ya dan bai da ba, ni in na zo saboda ban san waye zai taimake ni ba a gurin waɗa ko kudu ko arewa. Shi yasa nake runguma kowa. In ba yau, in ji Bahaushe, akwai gobe. Kila jibi Abubakar ka taimake ni ba ka, sai babban ya taimake ni. To ka ji abin da nake so yan kallo su ringa ganewa, a bar alakanta mutum da a'a shi wane ne ko wuri kaza yake.
To muna godiya da kai magana babban yaya. Da zan ce muna ƙoƙarin ma babban yaya mun sa kaso shi ko kudu ko gudu ma da wasu saya. Mun gaji da zaman shi a Jamus, amma bari mu bar shi a iya haka. In tafiya ta tafiya dai, in ciniki kaya zaka ji kai ma kai baka da wannan labarin.
Zan haɗa mai gida a sai shi Alhaji ya zance sai shi Ya koma gurin haɗa.
Ya fara da gudu ma da? Ta shikenan.
Zan ga mai gida.
Wannan gabar da yake sauƙi kenan. Masu kallon mu, da fatan kun ji dan kasancewa da mu. Suna Abubakar Adam Funtuwa a madadin Ashifan Kiɗa Dan Bube.
Gaskiya ne.
Kamar yadda aka saba, a yi subscribing, a yi following wanda ta AA Funtuwa TV. Na baku lafiya,